أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, wato yammaci na 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444. A jiya mun kwana akan aya ta 164 a cikin Suratu Ali Imran. A yau za mu tashi akan aya ta 165. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Awalamma, shin kuma yayin da musibatun, musiba, asabatkum, ta same ku, qad asabtum, alhalin ko kun same su, kun samu mithlaiha, riban kwatankwashin wannan musibar har sau biyu. Qultum, sai kuka ce, anna hadha, daga ina wannan masifar da ta same mu? Qul, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu, huwa, shi ɗin abin da ya same ku, min indi anfusikum, daga wurin karan kawunanku ne. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah Maɗaukakin Sarki mai cikakken iko ne akan dukkan wani al'amari. Har yanzu dai muna cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙissanta mana labarin yaƙin Uhud. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa sahabbai suna ta mamaki game da musibar ta same su a yaƙin Uhud, wanda ya kai ga aka kashe sahabbai 70 ko sama da haka, aka raunata waɗansu ko masu ɗumbin yawa. Daga cikin waɗanda aka raunata su akwai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku ku duba ku ga yayin da wannan musiba ta yaƙin Uhud ta same ku, qad asabtum mithlaiha, ko kun ci nasara kwatankwacin ta sau biyu, kafin su waɗannan mushrikan su samu su ci galaba a kanku, ko kun riga da kun samu galaba a kansu a yaƙin Badar. Su sun kashe muku mutane 70 a nan, ko kuma kun kashe 70 a yaƙin Badar, kun kama 70. Kwatankwashi, kun ga kwatankwashin waɗanda suka kashe, abin da kafirai suka kashe musu, kwatankwashin su biyu suka kashe musu. Abinda yasa ake cewa kwatankwashi biyu, duk da cewa 70 suka kashe, suka kama kuma 70. Ga ƙa'ida, wanda aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, su waɗannan da suka kama shi suna da damar su kashe shi, sun ga dama kuma su ƙyale shi. Don haka hukuncinsa mene? Matashe. Ta da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce kun kashe 70, kun kama 70 waɗanda hukuncinsu su ma matattu ne. Su a yaƙin Badar sun kashe muku mutane 14 kacal. A yaƙin Uhud kuma kun kashe musu mutane sama da 20, sun kashe muku 70. To amma kuma qultum anna hadha, kun koma kuma kuna ƙorafin cewa ya aka yi ko aka same ku. Ina fata an gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce qul huwa min indi anfusikum, ka gaya musu abin da ya same ku ya samo asali ne daga karan kawunanku. Dalilin su, wato su sahabban su suka jawo wannan bala'in wa kansu. Sabida me? Abu na farko, mazaunin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye su, akwai waɗanda suka yi kuskure suka saba wannan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin kuskuren da suka aikata na farko. Abu na biyu, a lokacin da mushrikai suka zo suka sauka za a yi yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar cewa su zauna a cikin Madina, da da yawa daga cikin sahabbai sun ba da wa'annan shawarwarin, kada su fita su je yaƙin nan a wajen Madina, saboda abin da tarihi ya sha maimaitawa, galiban idan suka fita suka gwabza yaƙi a wajen Madina, abokan gaba sukan ci galaba a kansu. Amma idan abokan gaba suka shigo cikin Madina, to ba za su samu nasara ba. Annabi ya so a zauna, amma da yawa daga cikin sahabbai suka ce a'a, gara a fita. To wannan fitar tana daga cikin abin da ya jawo musu wannan kisan. Abu na uku, an rawaito cewa a ranar yaƙin Badar, bayan an gama yaƙin Badar, an kashe 70 daga cikin manya-manyan kafuran Makka, an kama kuma waɗansu 70. Da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai, ya za a yi da waɗannan kamammun yaƙi? Kamar su Sayyidina Umar sun ba da shawarar cewa a kashe su, ba su da wata fa'ida, ba su da amfani. Amma kamar Sayyidina Abubakar sun ba da shawarar cewa mutanen Makka su kawo kuɗin fansa su karɓi mutanensu, saboda yi amfani da wannan dukiyan fansan wurin gina musulunci da musulmai. Da wannan dukiyar suna iya sayan makamai, da wannan dukiyar suna iya ƙarfafa kawunansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarorin su Sayyidina Abubakar. Sai mala'ika Jibrilu Allah ya aiko shi ya zo ya gaya musu, to tunda wannan shawara ita suka yanke, to Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zaɓi guda biyu: ko ma su bi shawarar Sayyidina Umar su kashe wa'annan fursunonin yaƙi, ko kuma su karɓi fansan a sake wa'annan mutane 70 in su koma, amma da sharaɗi Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu shirkai galaba su kashe sahabbai 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransu, aka ba su shawarwari, ga zaɓin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muku. Suka ce shahada, ai abin da muke nema a karɓi fansan, idan muka je mu yi shahada, tunda ba asara muka yi ba. An gane ko? To yana daga cikin abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki, amma bai gaya musu a ina za a kashe muku waɗannan mutane 70 ɗin ba, a ina abin zai faru ba, a sai ba su san al'amarin a yaƙin Uhud ne zai faru ba. To shine da aka zo yaƙin Uhud, tunda sun riga da sun karɓi fansan waɗancan mutane 70 sun koma, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mushrikai galaba a kansu, aka kashe waɗannan mutane 70 ɗin suka yi shahada. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, qul huwa min indi anfusikum, wannan abin da ya faru da ku na yaƙin Uhud ya samo asali ne daga shawarwarinku, ko kuka karɓi waɗannan shawarwarin, ko kuka zartar da waɗannan shawarwarin, ko kuka karɓi wannan zaɓin. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan dukkan wani abin da yake son aiwatarwa. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya gaya mana, a yayin da wani al'amari ya faru wanda ba al'umma ba su ji daɗin wannan al'amarin ba, ko musulmai ba su ji daɗin wannan al'amarin ba, to lallai su binciki kawunansu. Abun bai rasa alaƙa da abubuwan da suka jawo wa kawunansu.
Sa'an nan kuma ƙa'ida ce ta yaƙi, a kullum ba lalle ba ne ku rinƙa shin galaba a kullum, don suna tinƙahon cewa annabi ya musu alƙawarin addinin musulunci zai ci gaba da haɓaka, annabi yana tare da su, an musu alƙawarin mala'iku za su taho, to ya aka yi kuma aka shiga galaba a kansu? Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ba wai alamun cewa kuna kan gaskiya kullum sai ku zauna bala'i bai faɗo muku, ibtila'i ba zai sauko muku ba, abin da zai faru da ku wanda yake abun baƙin ciki ko ɓashin rai, ba wannan ke nuna cewa kuna kan gaskiya ba. A'a, ƙa'ida ita ce ku ci nasara wani lokaci, wani lokacin kuma a shiga laba a kanku. Amma abin da ake so a gane, idan aka shiga laba a kanku, asara kuka yi ko ci gaba kuka samu? Sa'an nan kuwa ya ƙarshen zai zamanto? Waɗanda suka shiga laba a kanku su ne suke da kyakkyawan ƙarshe ko ku kuke da kyakkyawan ƙarshe? Shine kawai abin la'akari. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma asabakum, kuma abin nan da ya same ku, yawmal taqal jam'ani, ranan da ƙungiyoyin nan guda biyu suka haɗu, ƙungiyar musulmai da ƙungiyar kafurai a yaƙin Uhudu, fa bi iznillahi, wato abin da ya same ku ya same ku ne da izinin Allah, da sanin Allah, da ƙaddara ta Allah. Ya yi haka kuma waliya'lamal munafiqin, dan Allah, waliya'lamal mu'minin, dan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa wa'anne ne muminai na ƙwarai. Wato asalin masifar da ta same su ko bala'in da ya auka musu, Allah yana gaya musu cewa shi bala'in halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki. To tun da shi ma halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki, yana tafiya ne bisa ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki da ƙaddarar Allah. Kafin wannan bala'in ya faɗo musu, sanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba bala'in izini, je ka faɗo wasu wane a go kaza. Ina fata an gane. Yanzu kamar rashin lafiya ne, rashin lafiya bai zuwa ya shiga jikinka sai ya samo izini daga Allah Maɗaukakin sarki. Sawa'un malaria ce, typhoid ne, kansa ne, kowane iri cuta bai iya zuwa ya shiga jikin ɗan adam ko jikin wata dabba sai ya samo izini daga Allah Maɗaukakin sarki. Dukkan wani abu yana tafiya bisa ga izinin Allah. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana cewa wato abin da ya faru da sahabbai a ranar yaƙin Uhud abu ne wanda yake muƙaddari daga Allah Maɗaukakin sarki, sanda ya ba wannan masifar izini ta je ta auka musu, a ci galaba a kansu, a kashe na kashewa, a raunata na raunatawa, amma bisa ga izinin Allah da umarninsa. Me yasa Allah ya yi haka? Idan mai tambaya ya tambaya, sai Allah ya bashi amsa ya ce wal ya'lamal mu'minin. Allah yana so ya ƙara ya gane wa'anne ne muminai, wato ya san su sani na zahiri wanda sanin zai bayyana a idon kowa da kowa, ba wai don dama Allah Maɗaukakin sarki ba san su ba. Ina fata an gane. Wato kun ga shi Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san wane ne ɗan aljanna, wane ne ɗan wuta, bisa ga ƙaddaransa, bisa ga izininsa, ya riga da ya hukunta. Amma Allah Maɗaukakin sarki ba zai rubuta maka zunubi bisa ga abin da ya riga da ya ƙaddara ba, har sai dai idan hannunka ya aikata, ko ƙafa ta aikata, ko baki ya aikata, ko ido ya aikata, ko kunne ya aikata, kafin Allah ya rubuta. Amma dama ya riga da ya san kuma za ka aikata kuma za a rubuta, amma ba zai ba mala'ika ikon a rubuta ɗin ba har sai lokacin da ka aikata. Ina wata an gane.
To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce yana wal ya'lamal mu'minin, dai ya san mu'minai sanin na zahiri. Wal ya'lamal ladhina nafaqu, a hannu guda kuma ya san wa'anne ne wa'anda suke munafukai. Dama Allah ya riga da ya san su, amma yana son kuma su aikata abin da za a hukunta su bisa ga zahiri, kowa da kowa ya san su aikata abin da ya cancanta su tafi wutan jahannama. Ina ba ta gane. Amma idan ba haka ba, ta iya yiwa ka ta mamakin ya aka yi wa ne aka gan shi a wutan jahannama. To Allah Maɗaukakin sarki yana ya ce yana so ya bayyana su, kowa da kowa ya gane su, ya san su. Wal ya'lamu alladhina nafaqu wa qila lahum, su wa'annan munafiqan aka ce musu ta'alau, ku zo mana, qatilu fi sabilillahi, ku zo mu je mu yi yaƙi don ɗaukaka kalimar Allah. A widfa'u, ko kuma ku je ku yi yaƙi saboda ku tunkuɗewa kawunan ku kunya da asara, ku tunkuɗewa iyalanku wahala da kuma shin zarafi. Abinda su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a lokacin da suka tashi suka bar majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kama hanya zuwa yaƙin Uhud, suka ce kai, su sun fasa, ba za su je wannan yaƙin ba saboda Annabi yaƙi jin shawararsu, ya bi shawarwarin wa'ansu. Shine wa'ansu daga cikin muminai suka bi su suka ce ku zo mu je mu yaƙi, kada mu ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je mu yaƙi don ɗaukar kalimar Allah. Ko kuma idan ma ba don Allah za ku yi yaƙi ba, ku yi yaƙi don kare dukiyoyinku. Idan abokan gaba suka shiga laba akan musulmai suka shigo Madina, dukiyoyinku ba za su tsira ba, matanku ba za su tsira ba, ‘ya'yanku ba za su tsira ba. Ko saboda wannan ku je ku yi yaƙi mana. An gane ko? Ta'alau qatilu fi sabilillah aw idfa'u. Ku ƙara kuma yawan musulmai, ko da ba ku yi yaƙin ba, idan aka gan ku a cikin mu an san muna da yawa, wannan yawan yakan taimaka ya ƙarfafa mana gwiwa, sa'annan kuwa zai iya razana abokan gaba. Qalu, su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai suka shewa wa'annan mu'minai, law na'lamu qitalan, da mun san yaƙi ne za a je, lattaba'nakum, da mun bi ku. Amma sai dai wai me? Wai wannan tafiya ne na halakar da kai, ai ba yaƙi za ku ba, za ku je ku halakar da kanku ne. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. So ɗin wato lil kufri yawma idhin aqrabu, wato yawma idhin a wannan ranan, aqrabu sun fi kusanci lil kufri zuwa ga kafirci, minhum da gare su, lil imani sama da yadda suke kusanci da imani. Wato sun ƙara nisantar imani, sun ƙara kusantar kafirci. Yaquluna, suna faɗin, bi afwahihim, da kawunansu, da bakunansu, ma laysa fi qulubihim, abinda babu shi a cikin zukatansu. Wato game da cewa a cikin zukatan suna da yaƙinin cewa yaƙi za a je a yi, tunda wa'annan mushrikan sun taso daga Makka, tafiyar kwana da kwanaki suka iso Madina da shirinsu na yaƙi da komai da komai, aiko sun tabbatar cewa za a yi wannan yaƙi ko a cikin Madina ko a wajen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbansa gaba ɗaya da abin da suka mallaka na makami da adadi, sun fito sun tinkari inda wa'annan mushrikan suke. Sa'an nan ku ce ba ku san yaƙi za a je a yi ba? Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Amma Allah madaukakin sarki ya san abin da suka ɓoye na munafurci da kuma wato kafurci. A nan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin waɗannan ayoyin cewa yana son ya bambanta dama tsakanin muminai na ƙwarai da waɗanda suke munafukai. Su munafukai ana lissafa su a cikin jerin musulmai. Saboda me? Sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suna sallah kuma da musulmai a cikin masallatai, ana dukkan hidimomi na musulunci. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba su hukuncin musulmai. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki bai kira su kafurai ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wal ya'lama alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Da suka faɗi wannan kalima suka ce law na'lamu qital lattaba'nakum, Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Wannan kalimar da suka faɗa Da fita suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, suka ƙi zuwa wannan yaƙin, Allah Maɗaukakin sarki ce wannan kam aikin da suka aikata ya taimaka wa kafurai sama da yadda yake taimaka wa musulunci. Sa'an nan shawarar da suka yanke ya ba da damar zukatansu sun ƙara kusanta da so da ƙaunan wa'annan kafuran sama da yadda suke ƙaunar musulunci da musulmai. Tunda ana zamantakewa, ko ba komai akan samu auratayya a tsakaninsu, akan samu hulɗa ta kasuwanci, akan samu waɗansu mu'amaloli waɗanda za su ƙara danƙon zumunci tsakanin maƙwabta. To wannan sa'ilin kafin zuwa wannan yaƙi, wani lokacin sukan fifita son muminan sama da kafirai saboda mu'amalar da ke tsakaninsu. Amma ran da aka zo yaƙin Uhudu, abin da suka aikata sai ya sa son kafuran da son kafurci ya fi rinjaya a cikin zukatansu saboda imani. Wato inda za ka zo ka auna mizanin ƙarfin son muminai da kuma son kafurai, za ka ga sun fi son kafurai a kashi 90 cikin 100. Son da suke wa muminai watakila kashi 10 ne cikin 100. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Amma har yanzu Allah Maɗaukakin sarki bai ce sun zama kafurai fa. Allah bai ce sun zama kafurai ba, a'a, suna nan a matsayinsu na musulmai, amma sun ƙara kusantar kafurci sama da yadda suke kusa da imani. To amma a haƙiƙanin gaskiya su ɗin kafurai ne, amma ba a kiransu kafurai har sai lokacin da suka mutu akan wannan nau'i na munafurci, sa'an nan sai a kira su kafurai kai tsaye. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce inna ma yuridullahu liyuzhiba yuridu litazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ya so rayukansu su fita suna a matsayinsu na kafurai. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Da haka a yayin da suka mutu a matsayinsu na kafurai, na munafukai, sun koma sun zama kafurai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallantar su. Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara. Wane ne Allah Maɗaukakin sarki zai hana Annabi ya nema masa gafara? Sai kafiri. Ina fata an gane. Ma kana lin nabiyyi wal ladhina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a haƙƙin su kuma Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Kai Allah ya ce la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasiqun. Kafaru billahi wa rasuli, sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah, amma abun sun ɓoye a cikin zukatansu. To don haka duk lokacin da mutum yake aikata sabon Allah, ko da kafirci ne, kun ga kashe sabon Allah mafi girma shine kafirci ko? To idan ya ɓoye a cikin zuciyarsa, to yana da wani mutunci na musamman a cikin musulunci da musulmai, yana da wata kima ta musamman a cikin musulunci da musulmai, saboda me? Ya ɓoye wannan sabon Allah nasa. Amma a ranar lahira bai da bambanci da wanda yake kafiri, duk makomansu guda. Ta iya yiwa ma azabarsa tafi azabar wanda yake kafiri, wanda ya bayyana kafircinsa, saboda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, ko ba haka ba? To amma a nan duniya za a musu hukunci yadda ake wa musulmai, za ku mu'amalance su yadda ake mu'amalantar musulmai. Ina fata an gane. To wannan ita ce kimar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba munafukai, da kariyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba munafukai. Matuƙar suna faɗin la ilaha illallah, to suna da matsayi, suna da martaba a wurin Allah, suna da martaba a wurin addinin musulunci da ma musulmai gaba ɗaya. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki bai kira su da kafurai ba, amma hukuncin su hukuncin kafurai ne ran da suka mutu suka koma ga Allah Maɗaukakin sarki. To sa'an nan Allah shi ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Wannan siffa ce ta munafiki, abin da yake faɗi a baki daban, abin da kuma ya ƙulla a cikin zuciya daban. To amma Allah ya ce wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah ya san abin da suke ɓoyewa. Su musulmai ba sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana siffofinsu. Siffofinsu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma ba za ka iya yanke kai tsaye ka ce wane munafuki ne ba, munafurci na aƙida ba, saboda ba za ka iya gane shi ba. An gane ko? Akwai waɗansu abubuwan da suke aikatawa, muminai na ƙwarai su ma suna aikatawa, amma kuma bambancin su abin yana can cikin zuciya. To duk abin da yake cikin zuciya kuma babu yanda yake iya tsinkayo wannan abun sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah Maɗaukakin sarki ba zai sanar da ku abin da yake gaibi ba, amma yakan zaɓi daga cikin manzanninsa wanda ya so sai ya sanar da su wa abubuwa waɗanda suke na gaibi, kamar yadda ya zaɓi sunayen waɗannan munafukan gaba ɗaya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zaɓi ɗaya daga cikin sahabbansa ya zayyana masa sunayen waɗannan munafukan da suke cikin Madina kakaf ɗinsu, amma koma bayan sauran sahabbai babu wanda ya san adadin waɗannan munafukan gaba ɗayansu sai wannan sahabin da Annabi ya sanar, sai kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har bayan sai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar Ibn al-Khattab, idan wani ya rasu a cikin Madina za a sallace shi, idan ya ga wannan sahabin da Annabi ya sirranta masa sunayen munafukai ya je sallantar wannan gawan, to Umar ya yarda shi wannan ba munafiki ba ne. Idan ko yayi la'akari ya ga wannan sahabin bai je sallar wannan jana'izan ba, to Umar bai zuwa, don yana ganin akwai alamun cewa wane munafiki ne, tunda dai kaga wannan sahabin bai halarci sallarsa ba, sallar gawansa ba. Sa'an nan kuwa wa'annan da Allah Maɗaukakin sarki ya zayyana sunayensu gaba ɗaya, Allah ya riga da ya san ba za su tuba ba har mutuwarsu. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane, Allah ya tsare mu daga munafurci. Na'am.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
To wannan yana daga cikin wa'annan munafukan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana so ya bayyana su, dama kowa da kowa ya san su. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Alladhina su ne wa'anda suke qalu suka ce li ikhwanihim, suka ce wa ƴan uwansu, wa qa'adu alhalin sun zauna a cikin Madina sun zuwa yaƙi, sai suka ce rinka gaya wa ƴan uwansu wa'anda suke tare kenan, wa'anda gaba ɗayansu ba su je wannan yaƙin ba, suna cewa law ata'una, ai da sun bi shawarar mu, da sun mana biyayya, ma qutilu, da ba a kashe su ba. Mun ce a zauna cikin Madina, idan su wa'annan mushrikan jarumai ne su shigo cikin Madina su tadda mu, inda sun ƙyale su da ƙarshe sai dai su koma, ba za su shigo Madina ba. To kun ga nan an shi nasara. In ko sun kuskura sun shigo Madina, to da za mu shiga laba a kansu. To ina za a samu a kashe wa'annan har mutane 70? Wai abin da suke gaya wa mutane kenan, abin nan da suke gaya wa sahabbai don su nuna musu cewa su ne suka fi dabara na iya yaƙi, su ne suke kan daidai, shawarorin su ne abun karɓa. An gane ko? Wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Shine Allah madaukakin sarki ce kul, ka gaya musu, fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin, in har kun kasance da gaske kuke, kuna kan yaƙinin cewa inda wa'annan in ba su fita ba ba za su mutu ba, to fadra'u an anfusikum al-mauta, ku tunkuɗe wa kawunan ku mutuwa. Ba dai kun iya dabaran kaucewa mutuwa ba? Rashin zuwa yaƙin nan shi zai hana a kashe ku ba? To ku zauna a cikin gidajen, amma ƙa'ida ita ce inda za a gane da gaske kuke ko ƙarya kuke, a ga mutuwa ba su ɗauke ku ba, kun dawwama a cikin Madina. Wannan kuwa zai yiwu? To kenan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu, wato ko sun fita ko ba su fita ba, wa'annan ajalinsu ne yayi, kuma wannan guri ne wanda yake nan ne za su mutu. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Ko ba haka Allah ya ce a can baya ba? Ka gaya musu, Da kun kasance a cikin gidajen naku babu wannan yaƙin ba, a yi wannan yaƙin ba kwata-kwata, to wa'annan ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu mutuwa, da sai sun fito sun je nan makwancaniyan nan nasu, nan za su je su kwanta. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. An gane ko? Duk inda kuke, ba wai maganan zuwa yaƙin Uhud ko yaƙin Badar ko yaƙin kaza ko kaza shi yake kawo mutuwa ba. A'a, ita mutuwa zuwa take inda kake. Su ba su suka je inda mutuwa take ba, mutuwar ce ta zo inda suke. Mutuwa kuma dama alƙawarinta ne ta rinƙa bibiyan mutane. Tsuntsu a sararin samaniya na tafiya ma mutuwa ba za ta ƙyale shi ba. An gane ko? Dabbobin da suke cikin ramuka ma mutuwa ba ta ƙyale su ba. Waɗanda suke cikin ruwa ma mutuwa ba ta ƙyale su ba. Kai ɗan adam ka tafi, aina ma takunu yudrikul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da za ku je ku hau wato benaye waɗanda aka gina su aka tsawaita su, ko da sun taɓa sararin samaniya, to mutuwa sai ta je ta same ku. Wai ina ne ma mutuwa take tukuna? A can sama take ko a ƙasa? Idan ka tashi ka tafi can sama, to ka ƙara kusantar mutuwar, tunda mala'iku su ne masu ɗaukar rai, ko ba haka ba? Mala'iku kuma dama a can sama suke, can ne mazauninsu. To haka nan idan ka tona ƙasa ka shiga can cikin ƙasa fa, to dama idan mutum ya mutu can ake binne shi, ka ƙara kai kanka a cikin kabari, ko ba haka ba? To ɗan adam ba inda zai gudu ya je ya tsira, sai dai ajali bai yi ba. To tunda ko haka ne, ka nemi mana ka mutu akan hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ce idan ka mutu zaka samu rahamarsa. Menene abun tsoro? Menene abun fargaba? Sa'an nan kuma menene idan mutum ya je jihadi aka kashe shi, menene asara a ciki? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce magana da suke magana ce ta ƙarya, babu gaskiya a ciki. Idan ko gaskiya, to su zauna su tunkuɗe wa kansu mutuwa in suna iyawa. Na'am.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To da wannan kalima da munafukai suka faɗa suka ce, wa law ata'una ma qutilu. Sa'an nan kuma bayan yaƙin Uhudu, waɗanda aka kashe musu iyaye da waɗanda aka kashe musu ƴaƴa da waɗanda aka kashe musu ƴan uwa sun kasance suna baƙin ciki akan abun nan da ya faru. Idan suka haɗu lokuta da yawa suna cin abinci, sai su rinka tunawa da waɗannan ƴan uwan nasu, da waɗannan iyayen nasu, da waɗannan ƴaƴan nasu, suna cewa gashi mu muna nan muna raye, muna walwala, muna cin abinci, amma ƴan uwanmu suna nan cikin kaburbura, ƴaƴanmu suna nan cikin kaburbura. An gane ko? Iyayenmu suna nan cikin kaburbura. An gane ko? To sa'an nan kuma su ma wa'annan da aka kashe su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lamma usiba ikhwanukum bi Uhudin, a yayin da aka kashe ƴan uwanku a yaƙin Uhud, wato masifar mutuwa ta same su, ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko rayukansu ya sa a cikin waɗansu tsuntsaye, khudrin, waɗanda suke masu koren launi, taridu anharal janna, wa'annan tsuntsayen suna nan suna saukowa a cikin ƙoramu na aljanna su sha ruwa. Ta'kulu min thimariha, sa'annan suna cin daga cikin ƴaƴan itatuwan aljanna. Wa ta'wi ila qanadilin, sa'annan su koma idan dare yayi su koma su je su kwana a wa'ansu fitillu min zahabin, Waɗanda aka yi su da zinariya, mu'allaqatin, waɗanda aka rataya su, fi dhillil arshi, a ƙarƙashin wato inuwan al'arshin Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabbai labari cewa ƴan uwansu da suka yi shahada a yaƙin Uhud ga yanayin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu na ni'ima da kuma jin daɗi. To falamma wajadu tiba ma'kalihim, a yayin da suka ji daɗin abincinsu, wa mashrabihim, da kuma suka ji daɗin abin shansu, wa maƙilihim, suka ji daɗin makwancinsu inda suke kwanciya da dare. Qalu, sai suka ce, may yublighu ikhwanana anna, da Allah ina da za mu samu wanda zai je ya gaya wa ‘yan uwanmu yanayin da muke ciki na jin daɗi. Su a can fa a cikin waɗannan tsuntsayen suke ba kawunan su labari, da ma za mu samu waɗanda za su je su gaya wa ‘yan uwanmu a duniya abin da muke ciki. Su gaya musu anna ahya'un, mu fa muna nan a raye ba mu mutu ba. Muna raye fil jannati, a cikin aljanna, nurzaqu, ana arzuta mu. A gaya musu haka li Allah yazhadu fil jihadi, don kada su zauna su daina jihadi. Wai a gaya musu haka don a zaburar da su, su ma su samu wannan jin daɗin da ‘yan uwansu ke ciki, su samu wannan ni'ima, wannan rahama ta Ubangiji su same ta. Suna can suna aljanna, suna wa ‘yan uwansu wannan fatar a duniya. Wala yankulo inda harbi, wannan zai taimaka musu idan suka je yaƙi ba za su taɓa jin tsoro ba, don suna ƙaunar su samu abin da ‘yan uwansu suka samu a cikin aljanna. Faƙala Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ana uballighuhum ankum, ni zan isar musu da saƙonku. Allah ya ce gani kuma kuna neman wa zai kai musu labari, to ni zan kai musu labarin abin da kuke faɗa. Kun ga a sai an samu magana tsakanin waɗanda suka yi shahada da ‘yan uwansu waɗanda suka yi raye. Wane ne wanda yake mai magana a tsakaninsu ya ɗau maganan waɗannan ya kai waɗannan? Shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Kun ga wannan ni'imar sai ga waɗanda suka yi shahada da kuma muminai na ƙwarai waɗanda suke rayuwa a duniya, su ne kaɗai suke iya magana da junansu. An gane ko? To wannan shine bambancin mumini da kafiri. A sai ana iya kaiwa ga mizanin da muminai suna iya zantawa da ‘yan uwansu muminai waɗanda suke cikin aljanna. Ƙala ya ce fa'anzalallahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sa'annan abu na biyu, an rawaito cewa Jabir yake cewa laqiyani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan yaƙin Uhud da wani lokaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ni. Faqala, sai ce ya Jabir, ya kai Jabir, mali araka munakkisan muhtamman, me yasa nake ganin ka kana tafiya ka sun kuyar da kai kana bakin ciki, in kana zaune ma ka sun kuyar da kai kana bakin ciki? Qultu, Jabir ya ce sai nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, istushhida abi, babana yayi shahada a yaƙin Uhud, wa taraka iyalan, ya bar kuma iyalai mata da ƴaƴa, wa alaihi dainun, akwai kuwa bashi a kansa. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ala ubashiruka bima laqiya Allah azza wa jalla bihi abaka, kana so na ba albishir da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tarbi babanka da shi? Kana so na gaya maka na maka albishir da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi mutuwar babanka da shi? Qultu bala ya rasulullah, nace ina so ya manzan Allah. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ahya abaka, Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da babanka bayan ya yi shahada a yaƙin Uhud, Allah ya sake rayar da shi. Wa kallamahu kifahan, Allah Maɗaukakin sarki ya masa magana babu hijabi tsakaninsu.
Annabi ya ce wa ma kallama ahadan qattu illa min wara'i hijabin. Allah bai taɓa magana da wani ba fashe bayan hijabi. Babu wani guda ɗaya da Allah ya taɓa magana da shi, annabi ne ko manzo ne, Allah ya magana da shi babu hijabi tsakaninsu. Annabi ya ce babu wannan, sai dai sai shi baban Jabir. Faƙala lahu, sai Allah ya ce masa ya abdi, ya kai bawana. Wannan maganar da suke da Allah fa babu hijabi tsakaninsu. Tamanna a'tik, kai duk burin abin da kake so na baka. Kai burin duk abin da kake so na baka. Kala, sai wannan sahabin ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, in dai duk abin da nake buri zaka bani, faruddani ila dunya fa uqtalu fihi thaniya. Ya Ubangiji, ka dawo da ni duniya dan a sake kashe ni na biyu kuma a jihadi, shine kawai burina. Faqala rabbu, sai Ubangiji ya ce masa tabaraka wa ta'ala, innahu qad sabaqa minni, da ba don ya riga da ya gabata alƙawari ne na ɗauka, annahum ilaiha la yarji'un ko la yurja'un, su ɗin ba za a sake dawo da su a duniya ba. Duk wanda ya mutu ya tafi kenan, ba zai sake dawo a duniya ba. Da na dawo da kai, amma na riga da na yanke alkawari, duk wanda ya mutu ya je lahira ba zai sake dawowa duniya kuma ba. Qala, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, fa ablig man wara'i, to ya Ubangiji ka isar da wannan wato labari zuwa ga waɗanda suke bayana, wato sauran sahabban da ba su rasu ba, ka kai musu labarin irin ni'imar da nake shiki da kuma abin da ka karɓe da shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin wannan ma ya saukar da waɗannan ayoyin. An gane ko? To don haka wato Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wala tahsabanna allazina qutilu, kada ku zata wa'annan da aka kashe su fi sabilillah a tafarkin Allah amwata matattu. Bal Allah shi a'a ba matattu ba ne, ahya'un, su ɗin rayayyu ne, yurzaquna, ana nan ana arzuta su da abin shi da abin sha da wani kunciya mai kyau inda rabbihim, amma a wurin ubangijinsu. Me hakan ke nuna mana? Idan aka kashe ɗan uwanka a jihadi ya kamata kai bakin ciki? Don wa'annan sahabban dalilin su aka saukar da wa'annan ayoyin, amma yana nuna cewa dukkan wani wanda ya yi mutuwan shahada a yaƙi zai samu iri abin da wa'annan sahabban su ma suka samu. Ba wai ya taƙaita wa'anda suka yi shahada a yaƙin Uhud ko yaƙin Badar ko wa'anda suka yi yaƙi a zamanin Annabi kaɗai ba, a'a, duk wani wanda ya shahada to ya samu iri matsayin da wa'annan in suka samu. To Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu saboda su daina wannan baƙin ciki, ya isa musu kuma da saɓon ‘yan uwansu da suke cikin aljanna, don hakan ya ƙara zaburar da su, ya nuna musu cewa a sai shi musulmi shahada wato arziki ne mai girma a wurinsa. Abin da ya kamata kowane musulmi ya yi buri ya nema kuma da dukiyansa da iliminsa da ƙarfinsa da kome, ya kamata musulmi ya rinka neman yin shahada. Ina fatan gane, neman yin shahada ba wai ka je ka kwanta kafuri ya yanka ka ba, a'a, duk inda za ka je ka ɗauka kalimar Allah, ka je ka ɗauka kalimar Allah, sai inda ƙarfinka ya kare, kana fatan cewa ya zama na kayi kyakkyawar ƙarshe a kashe ka, kana ƙoƙarin kai ma ka ɗaukaka addinin Allah, an kashe ka a wannan hanyar. Wurin yaƙi ne da makamantansu, amma dai kai a wannan lokacin ba wai ka je ka ba da kanka ba ne. To sa'an nan wannan yana buƙatar imani da gaibi, yana daga cikin abin da ake kiransu al-imanu bil ghaib, imani da abin da baka gani ba, labari kawai aka zo aka baka, ka yadda da wannan labarin, ka yi aiki da wannan labarin, shine Allah Maɗaukakin sarki yake sau kuma da haka yake ɗaukaka darajar muminai.
Amma inda za a tsaya ne kowa sai ya ga ganin ido, to wannan wa'annan mushrikan duk da sun musulunta, wa'annan kafuran gaba ɗaya da sun musulunta. Wane ne zai ga wutan jahannama sa'an nan bai musulunta ba? Wane ne zai ga aljanna sa'an nan ko ya daina ibada? To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye abun, sai dai a baka labari. Yadda zuciyarka ya karɓi abun, gwargwadon ƙarfin imaninka kenan. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihin, suna can suna masu farin ciki, bima atahumullahu min fadlihi, da abinda Allah madaukakin sarki ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, sa'annan kuma wa yastabshiruna, suna albishir, suna wa billadhina wa'annan lam yalhaqu bihim, wa'anda basu riske su ba, suna musu bishara da albishi cewa in kun yi mutuwan shahada ga irin nau'uka na ni'imar Allah da za ku samu. Ina ba ta an gane abinda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, wa'ancan da suka riga mu gidan gaskiya, wa'anda suka jagorance mu addinin musulunci, suna nan suna gaya mana cewa ga irin ni'imar da suka je suka gani a cikin aljanna, ni'imar Ubangiji a lahira. Da haka duk wani musulmi wanda yake amsa sunan musulunci a jikinsa, kada ya ji tsoron zuwa yaƙi, ya yi burin samun iri abin da suka samu. Shine wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, suna she musu Allah khawfun alaihim, kada ya zamana akwai tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, sa'annan kuma kada su yi bakin ciki. Ba shi kenan ba? Da haka dan an kashe maka naka a jihadi bai kamata ka nuna bakin ciki ba. Game da cewa rabuwa da ɗan uwa, ko da cewa ka san cewa yana can yana cikin ni'ima, rabuwa da ɗa ko da ka san yana cikin jin daɗi, rabuwa da mahaifi ko da ka san yana cikin jin daɗi, abu ne wanda ke so sarai, ko ba haka ba? To amma ba a so kuma abun yayi tasiri a cikin zuciyarka har ya canza maka yanayi, ko kuma ya sauya maka akala yadda kake gudanar da al'amuranka a rayuwarka. Ka shiga da rayuwarka yadda kake, illa iyaka ka biyo su da addu'a, ka biyo su da addu'a shikenan. To wannan amma sharaɗin ya zamana mamashinka ka san cewa ya mutu akan tafarki, wato ta hanyar addinin musulunci, ya yi shahada. To shi yasa wato falalan waɗanda suka yi shahada, su idan suka yi shahada ma ba a wanke gawarwakinsu, ba a wanke gawarwakin waɗanda suka yi shahada. Hakanan kuma ba a sallantar su. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai. Idan aka je yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, duk waɗanda aka kashe su a wannan gumurzun da aka yi, ba za a musu wanka ba, ba za a sallashe su ba. An gane ko? Dan Jabir ya rawaito hadisi yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yajma'u bainar rajulaini min qatla Uhud. Bayan an gama yaƙin Uhud, aka tattaro gawarwakin sahabbai da aka kashe a wannan yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hada su bibbiyu fi thawbin wahidin, ya sa a yi musu likkafani guda ɗaya, mutane biyu a cikin likkafani guda. An gane ko? Thumma yaqulu, sa'annan sai annabi ce ayyuhum aktharu akhdhan lil qur'an. Annabi ya ce to cikin waɗannan mutane guda biyu da aka haɗa su a cikin wannan tufafi, wane ne yafi haddace abu mai yawa a cikin alqur'ani? Wa yafi yawan haddan alqur'ani? Jabir ya ce fa idza ushira lahu ila ahadihima, idan aka nuna wa annabi zuwa ga ɗayansu aka ce wannan ne yafi yawan haddan alqur'ani, qaddamahu fil lahdi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara sanya shi a cikin gabari. Kun san kaburburan su da suke yi ba irin namu bane. An gane ko? Bayan an tona an kai minzilin da za a iya aje dan azam, sai a dan kuma kankare ta ɓangaren gabas, a yi shiki da falo, ko ba haka ba? To idan aka zo sai a tura waɗannan gawarwakin a can ciki, sa'an nan kuma sai a zubo ƙasa a nan ya rufe wannan ramin, shikenan. To shine allahad. Mu waɗannan kaburbura namu yanzu ana kiransu ashaqqu. To kowane ɓangare ana yi, amma an fi so irin wancan ɗin a ƙasashe waɗanda suke da tauri.
Wanda idan aka yi haka aka wato shine ɗayan ɓangare ba zai rufto ƙasa ba, kamar can ƙasashen su na Larabawa. Amma mun idan aka yi haka ƙasar za ta rufto, ba ta da ƙarfi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sa wannan wanda ya fi yawan haddan Alƙur'ani a cikin kabari kafin ya kawo na biyunsa. Jabir yake cewa wa qala, sai Annabi ce ana shahidun ala ha'ula'i yawmal qiyamah, ni ne mai ba da shaida akan wa'annan ranar tashi alƙiyama. Annabi zai tsaya ya ba da shaida akan su, wato ya ba da shaidan da za ta kare su a kai su aljanna. Wa amara bi dafnihim, annabi ya umurci a binne su bi dima'ihim, da jinajinansu, ko jinin ba za a wanke ba. Walam yughsalu falam yusalli alaihim, ba a wanke su ba kuma annabi bai sallashe su ba. To duba da wannan hadisin shi yasa malamai da yawa suka ce a sai tunda kaga annabi yayi haka, to wannan kenan na cewa su waɗanda suka yi shahada ba za a wanke su ba, sa'an nan kuma ba za a sallashe su ba, haka nan za a binne su. Wato daraja su tafi ƙarfin a musu waɗannan abubuwan da ake wa sauran mutane. Wanda kaga an masa wanki, an wanke shi, aka sallashe shi, wannan duk ana neman masa gafaran Ubangiji ne. To su waɗannan tuni sun riga da su samu gafaran Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki ya arzuta mu da shahada ƴan uwa. To idan aka shi shahada, shahada ta kasu ɓangarori daban-daban. Wannan ita ce babbar shahada. Akwai kuma waɗanda za a raunata su a wannan inda ake yaƙin, ba za su mutu a wannan gurin ba, sai sun koma gidajensu sun sa'annan su mutu. Ko ba haka ba? Yawwa. To wai shin su ma matsayinsu daidai yake da waɗanda aka kashe su a filin yaƙi, ko kuma akwai bambanci? Waɗansu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa in dai raunin da aka ma mutum daga kansa ne bai warke ba, dalilin wannan raunin ne ya mutu ko da a gida, to shi ma ba za a masa wanka ba, ba za a sallace shi ba, za a je a binne shi a haka ne. Amma waɗansu suka tafi akan cewa in dai ya shi abinci bayan wannan raunin, ya samu damar ya shi abinci ko ya sha abin sha, to wannan mutumin ko da ya mutu yanzu shi kam daga wannan raunin ba za a masa wanka, za a sallace shi, ya yi shahada amma bai kai matsayin wa'ancan da aka kashe su a wannan filin yaƙin ba. An gane ko? To sai ɓangaren kuma waɗanda kafurai za su zo a cikin gidaje su rutsa da gidajen mutane kawai su kashe su haka nan saboda ƙiyayya ta musulunci. Kusa haka mana faruwa. Su ma waɗansu malamai sun riskar da su matsayin waɗanda suka yi shahada a wurin yaƙi. Wato ana so dai a bambanta maka cewa wanda ya tashi ya niƙa gari ya tashi musamman ya tafi, za a je a yi yaƙi da wannan niyyar ya fita gidansa ya bar iyalansa. Akwai bambanci tsakanin da wanda yaƙin ya kama shi dole a cikin gidansa ne. To so da yawa hakan na faruwa, a zo a rutsa da gidajen musulmai kawai a ta kace su, babu gaira babu dalili, amma dalilin shine su ba musulmai ba ko kuma musulmai. To wa'in suka ce wa'annan dukkansu wa'anda aka kashe su a wannan gumurzun gaba ɗaya su ma ba za a musu wanka ba, sa'annan kuma ba za a sallashe su ba, ba za a sallashe su ba. Shine Imamul Qurtubi yake cewa a cikin littafinsa, yake cewa sun gamu da irin wannan mas'alar a ƙasar wato Andalus. Andalus ɗin shine Spain ko? Eh, shi shan ya rayu, babban malami ne. Yace da aka zo aka rutsa da su a wannan lokacin nan, a wannan gumurzo aka kashe babansa. To lokacin iliminsa bai kai sosai bai, ya tambayi malamai, wa'ansu suka ba shi fatawar cewa ya wanke mahaifinsa sa'an nan kuma a sallashe shi a je a binne, haka kuma yayi. Yace amma bayan yayi ilimi ya fahimci abubuwa, yace da lokacin yana da wannan ilimin da ya ba shi haka nan an binne shi da jininsa kuma ba a sallashe shi ba, don ya fahimci cewa shi ma ya yi shahada wanda ya kamata ba sai an sallashe shi ba kuma ba za a masa wanka ba. Rahimahumullah. To sai ɓangare na wa'inda za a Wato ‘yan ta'adda, azzalumai, su wa'annan ba kafurai ba ne, musulmai ne, albughat, amma za su kashe ‘yan uwansu musulmai, kamar yadda muke gani a yanzu. An gane ko? A zo a rutsa da mutane a kashe su, wanda wa'annan da suka je suka kashe mutanen musulmai ne, wa'anda aka kashe musulmai ne. To menene matsayin wa'anda aka kashe? Su ma sun yi shahada. A sunar shahada sun ɗau shahada, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ire-iren wa'annan da aka kashe su babu gaira babu dalili sun yi shahada. Ko kuma musulmi ya zo don ƙwace dukiyanka ya kashe ka, wannan duk kaga musulmi ne, ka yi shahada. Annabi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Ko ba haka ba? To wa'annan su ma za a musu wanka a sallashe su ko kuma ba za a musu wanka a sallashe su ba? Nan ma an samu saɓanin malamai. Ko kuma faɗa tsakanin ƙungiyoyin musulmai, kun san an ta yin tsakanin Khawarij yanzu kamar Shi'a da sauran waɗansu ƙungiyoyi. Wa'annan musulmai ne, wa'annan ma musulmai ne, suka yi yaƙi a tsakaninsu, suka kashe juna. Menene hukuncin wa'annan musulman da aka kashe su? Sun yi shahada, amma za a musu wanka a sallashe su ko ba za a yi ba? Da yawa daga cikin malamai a nan kan sun tafi cewa sun yi shahada, amma ba su samu irin matsayin waɗanda suka yi shahada a hannun kafurai ba. A sai ka samu kafuri ya kashe ka, wannan ma yana da matsayi na musamman a wurin Ubangiji. Ba kamar yadda kake ganin cewa kamar wai idan kafiri ya kashe ka kamar kuma baya ka samu, ina ma da ashe ma musulmi. A'a, kai din a matsayinka na musulmi dama babu wanda ya kamata ya kashe ka in ba kafiri ba. Ai shi musulmi idan ya kashe ka kuskure aka samu. Wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a, sai dai in bisa kuskure. Amma ba a yadda ma mumini ya kashe mumini ba, amma bisa ga kuskure wannan akan samu haka. Amma dama kai da kanka ka san tsakaninka da kafuri akwai wani abu. To shi yasa aka ce wa'annan da wato albughat, azzalumai cikin musulmai suka kashe su, ba su samu matsayin wa'ancan da suka yi shahada ba a furin fama, a fage yaƙi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ita shahada, idan Allah ya ba mutum mutuwar shahada, to dukkan waɗansu zunubansa da ke tsakaninsa da Allah gaba ɗaya wannan shahadan ta kankare su, amma banda abin da yake haƙƙi na ɗan adam. Banda abin da yake haƙƙi na ɗan adam, idan ana bin ka bashi misali, ko kuma ka yi gulman wani, ko ka haɗa waɗansu faɗa, ko kuma ka ƙwace dukiyar wani, ko an saci dukiyar wani, ire-iren waɗannan laifukan shahada ba ta kankare su, saboda haƙƙi ne na mutane, sai dai idan waɗannan mutanen sun yafe. Ina fata an gane. Idan bashi ya zamana ka mutu baka yi wasiya akan wannan bashin ba, kana da ikon biyar wannan bashin baka biya ba, ko da makamantan waɗannan abubuwan, to shine ba za a yafe maka ba. Amma muddin ka yi wasiya akan wannan bashin, kamar yanzu yadda baban Jabir ya gaya wa Jabir ɗansa, Jabir ɗansa yana zama a cikin baƙin ciki kullum, Annabi tambaye shi ya ce ya mutu ya bar iyalai, sa'an nan kuwa ga ana bin sa bashi. Kaga dai a sai ya sanar da shi maganan bashin ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya karɓe shi ya nubi shi, abin da ya bari a bayansa na bashi dama ya bar waɗanda za su biya masa, ya yi wasiya a biya wannan bashin. To da haka shi bai da matsala. Amma mutum ya shiyo bashi bai yi wasiya ba, bai sanar cewa ana bin sa bashi ba, bai biya wannan bashin ba, kamar yadda da yawa mutane suke a yanzu, wannan kuskure ne. Ko shahada mutum ya yi ba zai tsira a gaban Ubangiji ba, ba zai tsira ba. Kun ga mutane yanzu an mai da bashi kamar ganima. Kawai mutum zai zo ya tambaye ka bashi, amma ba da niyyar zai biya ba, yana karɓa za ka ga ya ɓace kuma. Wani sa'ilin ma idan ka tambaye shi bashin sai ka zama kai ne mai laifi. Me yasa zaka ta matsa min kaza da kaza da kaza? Wai kai kake da laifi, me yasa zaka tambaye shi bashin da kake bin sa? Amma lokacin da ya zo nema kuma ya kaskantar da kai, ya sauko da murya, ya nemi bashi an bashi, amma yanzu kuma ya ƙi biya.
To ire-iren wa'annan gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da yake karɓan bashi ba da niyyar biya ba, wannan yana hukuncin ɓarawo. Don dama niyyarsa ta sata ce. Don an samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata wanda idan ita ma za ta karɓo ayon kaya, idan ta karɓo sai ta ƙi maidawa, sa'an nan kuma idan aka tambaye ta sai ta musa ta ce ba ta karɓa ba. Da shaidu suka tsaya aka tabbatar an gane cewa ta karɓo kuma bata maida kuma ta ce bata karɓa ba, Annabi ya sa aka yanke mata hannu. To don haka ‘yan uwa, mu yi hattara game da haƙoƙin mutane, mu nemi mu rabu da duniyan nan lafiya. Wannan shine kaɗai zai bamu mu je Allah maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan karɓa, kyakkyawan tarba, ko da ka mutu akan gadonka ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wanda ciwon ciki ya kashe shi yayi shahada, ko ba haka ba? Mace wanda ta zo haihuwa naƙuda ta rasu a naƙuda ta yi shahada, ko ba haka ba? Wanda ya mutu a cikin annoba ta ta'un, wato irin annoban nan ta corona da makamantansu, ya mutu a ciki ya yi shahada. Amma ya zama sabiran muhtasiban, ba da cutar ta zo kai ka nemi hanyar gudu ka bar inda a garinku ba, a'a, kai haƙuri ka zauna a cikin garin naku. Muhtasiban, kana neman samun lada a wurin Allah, shi yasa ka zauna ka haƙura. Amma idan kana hanyar guduwa ne sai cutar ta rutsa da kai can kuma, to shikenan, wannan kuwa ba maganar shahada. To masu shahada suna da yawa. To kana iya kaiwa darajar kayi shahada alhalin ko akan gadonka ka mutu, to amma banda idan akwai haƙoƙin mutane a kanka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon wato kiyaye dokokinsa da kuma aiki da abin da ya umarce mu. Abin da muka faɗa ne dai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.